Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu tattauna game da mataki da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka, ko mu ce matakin da jami'an tsaro na rundunar jihar Kano suka ɗauka a ƙarƙashin alwashin da gwamnatin jihar Kano ta ci da alwashin da su kansu rundunar 'yan sandan jihar Kano suka ɗauka na cewa sai sun gano duk wanda yake da hannu a kashe Fatima da 'ya'yanta waɗanda aka musu kisan gilla a jihar Kano a unguwar Ciranci da ke makwabtaka da Ɗorayi, wacce take a ƙarƙashin hukumar Kumbotso. Wanda kashe Fatima ya janyo cece kuce mai girma, ya janyo abubuwa kala-kala waɗanda suka tashi hankali. Farko abin ya fara da kuka da tashin hankali da kullaci cewa da za mu kama waɗanda suka yi abin nan, sai mun zartar musu da hukunci, ba za mu bari su ji hannun jami'an tsaro ba. A gurin an ga wasu matasa na ɗan giftawa da addina, da sun kama makasa Fatima a lokacin, ba shakka da sun yi musu abin da sai dai a ba da labari. To amma dai jami'an tsaro da'iman suna aiki ne da doka, ba sa kuma so a riƙa ɗaukar doka a hannu, saboda suna so duk lokacin da aka kama mai laifi, na daidai a hukunta shi daidai da laifinsa, kada a wuce, kada a yi masa hukuncin da bai kai laifinsa ba ko ya wuce laifinsa. Na biyu, jami'an tsaro suna so a samo wasu bayanai daga wajen wannan mai laifi, domin kwa idan har aka ce za a kama masu laifi a kashe ba tare da sun ji hannun jami'an tsaro ba, ba za a iya gano duk waɗanda suke da hannu a cikin abin ba. Wannan shine dalilin da yasa jami'an tsaro suke da kwaɗayin kama mai laifi sama da kashe shi a wajen. Hatta wanda ya kisa a Hotoro, wanda ya yankewa wani makogwaro, da ya ji hannun hukuma da an tatso bayanai. Sai dai matsala ɗaya ce ta sa mutane galibi idan haka ta faru ba sa so a ce an kama mai laifi. Amsar a fili take, shine rashin zartar da hukunci akan masu laifi wanda ya dace. Da'iman ina cewa ba a cewa ainihin wato ba a zartar da hukunci, ana zartar da hukunci. Daga lokacin da hukuma ta kama mai laifi, an fara zartar masa da hukunci, domin rashin zartar da hukunci yana nufin an ƙyale shi. Daga lokacin da ake tsare shi, duk yana cikin karɓar hukunci har zuwa gurfanar da shi a kotu, ko ma wani hukunci aka yanke, sunansa zartar da hukunci. Sawa'un ɗaurin rai da rai ne, ko bulala ce, ko ɗaurin wasu shekaru ne, ko tara ce, ko ma menene, sunan wannan abun hukunci, sunansa zartar da hukunci. Sai dai a ce wato rashin zartar da hukuncin da ya dace, ko dai wanda ya dace da dokar ƙasa, ko wanda ya dace da addini. To alhamdulillah, kamar da muka faɗi, a dokokin Najeriya sun dace da yadda addinin mu ya tanada. Kamar da addinin Musulunci ya tanadi duk wanda ya kisa a kashe shi, haka dokokin Najeriya suka tanadi duk wanda ya kisa a kawar da shi. To wanda yake so mu tattauna akai shine matakin da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka na bincike. Matakin bincikar waɗannan mutane guda uku waɗanda suke da hannu a kisan Fatima da 'ya'yanta, wanda Umar ɗan uwanta shi ke kan gaba wajen aiwatar da wannan ta'addanci. Kamar da rahoto ya fito ba da jima ba a Freedom Radio cewa babbar kotun jihar Kano ƙarƙashin mai shari'a Usman Na Abba ta baiwa kamfanin sadarwa na MTN umarnin baiwa hukumar 'yan sanda damar bincikar layukan mutanen nan uku da ake tuhuma da laifin kashe matar nan ta Ciranci da 'ya'yanta shida. Hukuncin ya biyo bayan buƙatar da 'yan sanda ta nema, buƙatar da hukumar 'yan sanda ta nema ta neman faɗaɗa bincike domin samun bayanan tattaunawar waɗanda ake zargin wato su suka yi ta waɗanda ake zargin suka yi ta waya. Haka Freedom Radio suka wallafa wannan rahoto tare da sanya hotunan waɗannan mutane kamar yadda kuke gani. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, ba shakka wannan ya nuna mana a fili cewa gwamnatin jihar Kano da gaske take, 'yan sandan jihar Kano da gaske suke. Kuma dama wannan shine ya fito fili. Muna jinjina ga rundunar 'yan sandan jihar Kano, kusan kullum suna aikin su bisa ƙwarewa da jajircewa da kyautatawa. Shi yasa muka ce dukkan jihohi jami'an tsaron suna ƙoƙari, amma Kano ta cancanci a bata lamba ɗaya wajen samun jajirtattun zakakuran jami'an tsaro waɗanda suke yin aiki tuƙuru domin samar da zaman lafiya a cikin jihar. Dole ne a jinjinawa kakaki na rundunar 'yan sandan jihar Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, game da ƙoƙarin da yake da nuna ƙauna da yake ga jama'a da fara'arsa da sakin fuskarsa da jan matasa a jika da yake yi da jin kokensu da yake yi da ƙoƙarin da yake da jajircewa wajen yaƙi da marasa gaskiya. To saboda haka 'yan sanda sun fara aiki tuƙuru domin ganin an kai ga gano duk wanda yake da hannu a cikin wannan abu. Kamar da ku gani a rahoton, kotu ita ce ta bawa ainihin wato hukumar MTN umarni. Yadda al'amarin yake kasancewa shine, a duk lokacin da ainihin wato jami'an tsaro suke so su binciki wani, misali an yi kisan kai ne ko wani laifi daga cikin miyagun laifuka, to idan jami'an tsaro Suna so su gano wannan mai laifi, suna da hanyoyin da suke bi. Akwai hanyoyin da nasu ne da suka dace da dokokinsu, akwai hanyoyin da su kansu ko da suna da ilimin hakan, to ba su da damar aiwatar da wannan bincike sai da umarnin kotu, musamman idan hakan yana da alaka da wani kamfani ko wato wata kafa. Misali, kutse a cikin wato layin mutum domin ɗebo bayanansa, database na wannan mutum, wannan abu ne da yake doka ta hana, kamar da sashe na 37 na dokokin Najeriya ya hana kutse a cikin layin mutum. Hakan ce ta sa aka gindawa kamfanoni na sadarwa wato dokar dole ne su tsare layin kowa daga wani ya ɗebi bayanansa. Shi yasa akwai security mai ƙarfi, wani ba zai iya kutse a cikin layin wani ba sai inda ya dasa. Sai kuma hanyoyin da haka suke bi domin tsotso bayanai da sata bayanai daga wani, wanda in aka kama mutum ya haka, a doka ya aikata laifi. To hakan ce ta sa jami'an tsaro ba za su iya kutse a layin mutum ba ko da suna da damar hakan, sai sun nemi wato izini daga kotu, ta yanda jami'an tsaro za su rubuta wasiƙa, za su kai tura lauyan jami'an tsaro ya je ya samu kotu, zai rubuta application zuwa gwamnati, suna buƙatar kotu ta ba su oda, ta ba su izinin kutse a cikin wato shiga cikin wato asusu na kira, ko mu ce layukan kira na waɗannan masu laifi domin ɗebo bayanansu. Idan kotu ta ba su wannan umarni, ta rubuta a rubuce ta ba su, kai tsaye hukuma za su garzaya su tafi zuwa ga ainihin wato shi wannan kamfanin sadarwa, inda za su ba da wannan buƙata tasu a hannun wato lauyan wannan kamfani, inda shi kuma zai shigar da ainihin wato wannan koke zuwa kamfanin. Sannan kamfanin ya ba da umarni kai tsaye ga ainihin wato injiniyoyinsu, inda za su yi aiki tukuru wajen kutsawa cikin layukan waɗannan masu laifi, a ɗebo data, a shiga ɗebo database nasu, wanda ya haɗa da call logs, wato kiranye-kiranye da suka yi, SMS, saƙonni na me ake cewa messages da suka tura, ya haɗa da chatting, ya haɗa da dukkan wani abu da ya shafi wannan kira, da kuma abin da ya shafi location na mai wannan waya lokacin da aka yi wannan waya, ko daga lokacin kafin a yi kisan. Za a iya ɗaukar abin ma a faɗaɗa, misali baya da shekara guda, za a iya ɗiba watanni 3 a yi bincike a kai, za a iya takaituwa a kan wato satuttukan farko, ka za a iya ma taƙaice abin a yinin da abin ya faru. Wanda wannan shine matakin gaggawa da jami'an tsaro za su ɗauka, domin shine jawabi mafi kusa da suke nema, shine a ranar da aka yi kisan da kafin ranar da wa suka yi waya, dab da za a yi kisan waye mutum na ƙarshe da suka yi waya da shi. Dole za a yi bincike, ta nan za a yi saurin gano waɗanda suke da hannu. Domin tabbatar da irin waɗannan laifuka, jami'an tsaro suna buƙatar wato bincikar abin da ya gabata na watanni, in ma da dama har shekaru. Ta iya a samu sun yi waya da wasu masu wasu laifukan waɗanda suke da alaƙa da su ba a cikin wannan kes ɗin ba. In kun fahimce ni, wato bincike a cikin wayoyinsu cikin abin da yake na kusa-kusa zai ba da dama wajen zaƙulo duk wanda yake da hannu a kashe Fatima da wanda yake da hannu a kashe matan na Tudun Yola, zai taimaka. Bincike na nesa, misali a koma a binciko abin da ya gabata da shekara 2, shekara 3, kai har shekara 10 baya, zai taimaka matuƙa wajen jami'an tsaro su bankaɗo kowace irin alaƙa da suka yi da wasu mutane. Ba mamaki a samu wasu miyagun laifukan ma su ɗin ne suka aikata. To saboda haka jami'an tsaro sun buƙaci wannan buƙata, kuma ƙarshe wato kamfanin MTN aikin da zai musu shine sa injiniyoyi su ɗauko database na waɗannan abubuwa su ba jami'an tsaro, ko kuma su ba su damar shiga cikin waɗannan layuka a cire password ɗin da ya hana yin hakan, a ba su damar su shiga cikin wato layukansu da account ɗinsu, su Gmail da sauransu, domin binciko duk abin da yake da alaƙa da su waɗannan mutane. To fa a nan ne za a samu abubuwan ban mamaki da yawa. Bincike kan zo akan wani mai laifi akan abin da ma ba, misali wani abu ne ba babba ba, sai kuma dalilin wannan binciken sai ta kai ga an binciko abin da ya fi wannan hatsari. Misali, waɗannan mutane da suka yi wannan kisa, ba shakka kisan Fatima kisa ne, laifi ne babba, ba ƙarami ba. To muƙaddara kamar misali sanda suka yi wannan kisa, sai kuma bayan an zo bincike sai a gano cewa bayan kashe Fatima, wala Allah suna da alaƙa da wasu manya-manyan ayyuka waɗanda ake zargin yin aikata su misali a baya. Misali muƙaddara kashe wasu mutane masu yawa da suka wuce wannan adadin. Kaga misali a kaddara da an taɓa wani kisa na kashe mutum 100 misali, sai ta dalilin bincike a gano cewa suna da hannu. Kaga ƙaramin abu ya taso babba. Wannan misalin ba zai fito fili ba. Misalin da ya fito a fili, misali mutumin da ake bincike akan wani laifi da bai shafi kisa ba. To da aka shiga kuma sai a je yana waya yana cewa shine ya kashe wani, ko mai sauri mai aikata kisan nan lokaci kaza, ga abin da zan biya, kuma ta tabbata dama ba a gano wanda ya wancan kisan ba. To a nan ake ganin abubuwan ban mamaki a layukan mutane. To wannan shine abin da jami'an tsaro suke ƙoƙarin yi a yanzu game da wato layukan waɗannan mutane, sun karɓo izini domin faɗaɗa bincike. To menene abin da zai faru bayan sun yi kutse?
Abin da zai faru a fili yake shine za a samu duk wanda suke da alaka da waɗannan mutane, duk wanda yake da hannu a wannan kisan ko ma wasu kashe-kashe ko wasu miyagun laifuka da waɗannan mutane suke aikatawa, zai taimaka wajen su zo hannu. Wanda nan gaba idan jami'an tsaro suka za su yi maka bayani game da mutanen da ke da alaka da waɗannan, ba mamaki ka ji abubuwan ban mamaki. A nan ne zargin da ake suna da alaka da ƙungiyar asiri ko akasin haka zai fito. In suna da alaka za a ji, in ma ba su da alaka za a ji. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, ba shakka a cikin wannan al'amari da ya faru akwai darasi. Wannan binciken da za a yi yana fassara mana yanayin da muke ciki a wannan zamanin. Muna wani lokaci na wayewa, wani lokaci na ci gaba, wani lokaci na bincike, a wani lokacin da fasaha ta gawurta. Kada wani ya riƙa zaton cewa zai yi laifin da zai sha. Duk wani laifi da zaka aikata ta wayarka, kai akwai abu ma da bashi da alaka da wayarka, an so binciko ana iya bincikowa ta hanyar wato lura da location din da wasu da suke kusa da kai suke. Za a iya yin wannan da dai hanyoyin bincike kala-kala da gwamnati za ta iya bi. Duk wani kira da kai, duk wani chatting da kai, ka goge ko baka goge ba, yana nan a matsayin me abin da ka aikata. In ma ka yi deleting, kamfani yana nan a aje da shi. Shi yasa wani lokacin zaka kira kamfani, za su ce ma suna recording saboda me? Dalili na tsaro. Akwai dalili na tsaro. Da haka duk abin da muke tattaunawa, da duk abin da muke, shafukan da muke shiga, da duk mutanen da muke ganawa da su, ko ma menene muke yi, ba shakka akwai bayanan su suna nan. Ko da mun goge, da zarar bincike ya zo za a bibi waɗannan abubuwa, komai yana iya dawowa, ana iya gani. Darasin da ke cikin wannan darasa ne kamar haka. Darasi na farko, mutum ya taka tsantsan wajen yin dukkan wani abu na rashin gaskiya. Kawai ka zama mutumin kirki. Idan kana aikata wani abu kana zaton da kai da mutane wanda kake laifin kake wani bai sani ba, to fa ka sani cewa duk ran da aka so a bincike ka, cikin sauƙi za ta bayyana. Misalin abin da ya faru ga wato Malam Bala wanda aka bashi sarauta, ai kaga ya ishe ka misali yanda abubuwa suke yaɗuwa. Abubuwa da yawa da suke boyayyu suna iya bayyana. Idan sun bayyana kuma suna iya shahara a social media ta inda baka zato. Da haka dole mutum ya taka tsantsan da wannan wayar hannun. Idan ka biye mata, za ta kai ka tabaro ka. Duk sanda kake waya da wani, ka kaddara ba kai da shi kuke wayan ba, ka kaddara ba shi kaɗai yake sauraron ka ba. Bayan waɗanda kake zaton cewa za su iya hacking su riƙa kutse suna saurara kiranka, za ka ce ka ɗauki matakan da haka ba zai faru ba. Baka isa ka hada kamfanin sadarwa ya bibiye ka ba, yana da ɗan bayananka. Za ka zaman lafiya a wannan lokacin, kawai ka zama mai gaskiya. Darasi na biyu shine, idan ɗan adam yana da wannan ƙwarewar, yana da wannan fasahar, yana da wannan ci gaban, to ya kuma ubangijin da ya halicci ɗan adam? Idan ba za ka iya ɓoyewa ɗan adam komai ba, ta za ka iya ɓoyewa Allah? Ba ka isa ka ɓoyewa Allah subhanahu wata'ala komai. Wannan fa mutum ne, ko ka ɓoye zai zakuɗo, to ya kuma Allah? Darasi na uku shine, wannan yana tabbatar da gaskiyar hisabi. Da yawa daga cikin marasa imani da masu raunin imani gani suke ta za a mutum bayan ya mutu a taso shi har a iya binciko abin da ya aikata. Da Allah ya ce al-yawma naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa arjuluhum, ran da za a ainihin rufe bakunan su, hannaye da kafafuwan su su yi magana. Yanda Allah ya ce yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa juluduhum. Suna kukwantan ta ina ne gaban jikin mutum za su iya ba da shaida akan abin da ya aikata. Ba shakka ba gabanka ba, a nan duniya ma ga waya kana tana iya ba da shaida akan abin da ka aikata, da gurin da kake, da inda kake, da lokacin da kake wannan magana. Wayarka tana iya ba da shaida, ta naɗa komai. To yaya kuma gabanka wanda Allah subhanahu wataala ya halitta? Da haka wannan na tabbatar mana da gaskiyar hisabi. Idan Allah ya so, a filin alkiyama aka tashi halittu, duk abin da kake zaton ka ɓoye, Allah zai dawo da shi. Shi yasa dan Allah nuna maka bajintarsa da ikon dawo da kai. Wanda suke ganin wai Allah ya ce me dan adam yana da can ba za a iya tayar da shi ba, sai Allah ya ce me? Bala qadirina ala an nusawiya banana. Mu masu iko ne akan mu daidaita zanen hannunsa. Malamai suka ce thumbprint ɗinsa, thumbprint ɗinsa muna da ikon mu daidaita. Mana duk ɗan adam kuwa san thumbprint, zanen hannun mu ba ɗaya ba ne, na kowa ya bambanta daga kowa. Ba taɓa samun mutum biyu thumbprint ɗinsu ya zama iri ɗaya ba. To idan aka tashi alƙiyama, Allah zai dawo da kowa thumbprint ɗinta sa daidai ne, ba zai kuskure ba subhanahu wataala. Ku duba yawan halittun Allah, kowace halitta da thumbprint ɗinta, Allah zai dawo da kowa nasa. Shine ma'anar bala qadirina ala an nusawiya banana. Mu masu iko ne akan mu daidaita zanen hannunsa, ba yatsun ba, zanen yatsun, thumbprint ɗinka, Allah mai iko ne zai yi wannan. Da haka idan alƙiyama ta tashi, Allah zai bujiro da kowa ya bi dawowa da mutum duk abin da ya aikata. In ka aikata alkhairi zaka gani, in ka aikata sharri zaka gani. Da haka wannan ba komai yake koya mana ba sama da mu zama zahirin mu ya zama baɗinin mu. Yanda muke nuna mu na kirki ne, to mu yi ƙoƙari zuciyar mu ma ta zama haka. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba jami'an tsaro nasara, ya sa duk wanda yake da hannu a cikin wannan kisa a gano shi. Duka kuma abin da muke fata, Allah ya sa a zartar musu da hukunci kamar da mutane suke ta kiran gwamnati da ta yi, domin rashin zartar da hukunci yanda ya dace, yin hukuncin da ba shi ya dace ba, yana daga cikin sababban Gawurtar laifuka. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.